Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu, yan uwa da abokan arziki. Barkanmu da shan ruwa, kuma ina mana barka da sallah. Allah ya sa muna daga cikin bayi da aka yanta a cikin wannan wata mai albarka. Fitintinu da ke damun mu a ƙasar nan, tashin hankali da wasu masifu da dukkan wata matsaloli, Allah Ubangiji ya kare mana, ya kawo mana ƙarshen su. Shine isasshe, ba mu isa ba, kai ne isasshe. Allah ka sa a sallah lafiya, a kare lafiya. Wato Biliya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun tara abubuwa da dama wanda ya kamata a ce an faɗakar wa al'umma. Kasa akwai waɗanda suke yin Facebook, akwai wanda musamman menene Facebook ɗin ba, wanda za su shiga su ga me ake yi. To alhamdulillahi, mun ga ababe da dama, mun ga Lailatul Qadr mu ya riga da ya sauko, har mun karɓe shi, har mun tare shi, har mun seta, har saura mu karɓi certificate ɗin mu da yardar Allah.
Ban gane ba.
Eh, abin da yake faruwa shine, Biliya, akwai wani abu ne da ake yi wa al'ummar jihar Gombe na renin wayo, cin mutunci, tozartawa, rashin ɗaukan mu da daraja da kima da martaba, rashin nuna mana ba mu isa ko ba mu kai ba. A baya idan ba za a manta ba, duk yan PDP masu irin wannan ra'ayin ne.
Su waye suke haka? A'a, ba dai gaskiya bane ba.
Eh, abin da ke faruwa, Bile, shine, abin da ke faruwa shine, na sani, na sani, zan baka dan takaitacce daga kan shugaban. Biliya, idan ba za mu manta ba, tun lokacin da Ɗankwambo ya faɗi a zaɓe, bai sake shigowa Gombe ba. Sai muka ji labari cewa zai shigo Gombe, kuma shi da bakinsa ya faɗa. Ya shiga Gombe, ba zai fita ya bar Gombe ba har sai ya ɗauke mai girma gavna daga cikin Government House ya mai da shi gidansa. Ashe rashin mutunci ya zo yi. Nuna ba mu isa ba, ba mu kai ba, kuma Gombe ba ta gabansa.
A wannan fa a siyasance faɗa nufin shine ƙuri'a ce za ta sa a ɗauke mai girma gwamna a kai shi wani
Al'ummar jihar Gombe ba sa na sani, na sani, a'a. Na yadda, shikenan, shikenan, mu mun yadda. Ya ce ƙuri'a ce ta kawo shi. Sai har ya kada shi gwamna da yake kai, sai ya fitar da shi daga Government House zuwa gidan shi. To alhamdulillah, ya zo, ba zai bar Gombe ba. Bile, sai gashi na ashe ya zo don Wike ne.
Ban gane Wike ba.
Masha Allah. Ibrahim Hassan Ɗankwambo, tsohon gwamnan Gombe, Talban Gombe, ya zo Gombe ya nuna mana bamu da mutunci, ba mu isa ba, ba mu kai ba. Iyayenmu da dama, iyayen ƙasa wanda aka yi gwagwarmaya da su, sun zo sun rasu. Babu wanda yake da mutunci a cikin dukkan iyayenmu, iyayen ƙasa wanda aka yi gwagwarmaya da su ɗin nan, duk ba mai mutunci ko mutum ɗaya. Ibrahim Hassan Ɗankwambo bai zo ba. Abu na biyu, Bille, ina zuwa, ina zuwa, bai zo ta'aziyya ba.
Bai zo ba kamar yaya? Ita amma ai suna faɗan cewa saƙonsa yana isuwa.
To sako shi kenan, saƙon yana isowa, mun yadda saƙon yana isowa. Ai saboda rashin sanin muhimmancin su ne, rashin ɗaukan su da kima da daraja da martaba. Tunda da har Wike zai iya sa ya tashi ya bar abin da yake yi saboda ya zo ya tari Wike. Saboda zuwan Wike kawai ya zo Gombe.
Ba fa dan Wike ya zo ba, ya zo ne ya gana, ya kuma karɓi, ya gaggana da sauran wanda suka shigo cikin jam'iyyar PDP. Kaga ai irin taron da aka yi.
Eh, lalle mun ga irin taro da aka yi, amma taron huhuhu da hahaha.
Kamar
Abin da sa nace taron huhuhu da hahaha, ya kamata, Bille, muna magana akan abin da ya zo ya faɗa a wajen taron, kuma da shi muke amfani. Ba matse shi muka yi ba, ba sharri muka yi ba, ba one aside muka yi da shi ya faɗa ba fa. A bainar duniya dukkan wani ɗan Gombe ya gani, mai gani a Facebook, mai ji a gidan rediyo ya ji. Ya ce ba zan fita ba sai na ɗauki gwamnan da yake cikin gidan Government House in kai shi gidansa, sannan zan bar Gombe. Ashe ba ya zo don hakan ba ne ba ma misali, saboda ba mu isa ya zo don hakan ba. Ya zo ya tari Wike ne. Wike kuma ya zo, da Wike ya tafi, washe gari ya sake bin Wike. Muna kallo babu inda baya shiga da Wike. Sai yau muke dan samun labari ya diro, sai ya zai zo zai yaudari mutane. Gobe sallah sai a gan shi a Idi. A ce a'a, wannan ashe da gaske yake tun da ya zo kaza kaza, wanda ba su sani ba kenan. To shi yasa muka ce bari mu yi gaggawa mu sanar da su. Babu abin da ya san mutuncin al'umma, darajar al'umma, kiman al'umma, yake son al'umma, yake ƙaunar Gombe kamar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa. Babu abin da yake gabansa sai talaka. Ina zuwa.
Wataƙila da kalin na faɗa za a ce irin gangamin taron da aka yi ranar azumin farko na shi zuwan mai girma tsohon gwamna shi ne abin da ya ta musu da hankali, suke ta jin kuna cikin zuciyarsu, yanzu kuma suka zo saboda lokaci yayi sai su dan fara kare wannan abu.
Ina zuwa. Ina zuwa. To Biliya dai, ina gani ko ka manta ne, ni ne fa ciyaman ɗin Kogi Zau. Kogi Zau. Wannan Kogi Zau ɗin a Kogi Zau take.
Har yanzu kenan.
Alhamdulillah sosai ma. Saboda me dalilin mu? Me tinkahon mu? Me yasa muke jin hakan? Saboda mai abun da Allah ya bashi, sai Allah ya bar shi da hankalinsa, da nutsuwarsa, da tunaninsa, da hankalinsa, da kuma imanin shi, da kuma iliminsa. Ya zo ya yi abubuwa da tun muna Bauchi State ba a yi su ba. Ya zo sai ya ce shi tun da dai na al'umma ne, kuma shi na talaka ne. Duk abin da zai yi, abin da zai iso talaka ne kai tsaye, abin da talaka zai mora ne, abin da talaka zai ji daɗin sa ne. Tun da shi talaka shi ya fito ya wahalar da kansa, ya yi layi ba don komai ba, saboda mun yi kira, mun ce wannan nagari ne, zai yi kaza, zai yi kaza, bai ba mu kunya ba. Ya zo ya yi abubuwan da ba ma tsammanin ma zai yi su. Alhamdulillahi ala kulli halin. Babu talakan a Gombe yau da yake Allah ya wadare ko Allah ya tsaini ko Allah ya kaza, sai dai fatan alkhairi da fatan Allah sanya barka.
Kuma muna ƙara tabbatar wa al'umma, ku sani mutum ne shi wanda bai da bambancin yare ko addini. Lokacin da ake waɗannan tafsir ɗin nan, babu masallacin da bai je ba. Ko da masallaci waɗanda
Amma wannan zuwa tafsirin da ake, an ce ana yi saboda ta siyasa, saboda a shekarar ta gabata ai ba ne da za a ga cewa lokaci ya zo.
To shi kenan, shekarar da ta wuce ba yi ba, yanzu an yi. To kuskuren da muka yi a baya mun gyara shi yanzu.
Wataƙila saboda siyasa ta zo ba.
Eh, shi kenan, alhamdulillah, tunda da siyasar ta zo ai mun san mutuncin mutane ko mun bibbi su ne. Ba wai irin waɗancan da suka zo suke ta cika baki ba da suke ta ƙarya, wanda tunda suka faɗi shekara 3 ba su zo garin ba da wasu watanni. Sai wai za a zo a ce wai an zo an zauna, ba za a bari ba sai an fitar da wannan da gidansa. Sai gashi ashe ba don al'umma ya zo ba, don Gombe ya zo ba, don talakawan Gombe ya zo ba, ya zo don Wike ne. Alhamdulillahi, wannan shimfiɗin kowa ya san da shi, wanda ba su sani ba Allah ya ba mu daman isar muku da shi. Wannan gidan rediyo, Allah ya muku albarka.
Ita ma kafin a ƙarshe Honorable Khalil na faɗa, an ɗauka da ka zo ne zaka zo ka faɗi cewa mai girma gwamna ya yi kaza ko wakilan ku na jam'iyyar APC sun yi kaza a cikin azumi, an raba al'umma kayan abinci, sai kuma ka ji shiru.
Mun ji daɗi bisa irin dama da kuke ba mu da sauransu.
Haka na nufin kenan magana da 'yan jam'iyyar adawa ke faɗa cewa ba abin da aka yi a cikin azumin gaskiya ne.
Eto, wato abin da ke faruwa shine ni kamar ni idan na ce babu ma abin da aka yi a cikin azumi ban kyauta a kaina ba, kuma akwai al'umma da dama wanda su ma idan na fito na faɗi haka za su yi Allah ya wadare ko za su yi Allah tsine. Saboda abubuwa da yawa waɗanda dai kunnuwa na suka isa, abin da kuma na ji da kunnuwa na, ababe da yawa sun iso, ababe da yawa an same su. Iyan ma kowa sai Allah, babu wanda ya isa isan ma kowa in ba Allah ba. Abu na gaba kuma ina kiran shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, talaka suna ƙaunar ka, talakawa sun gamsu da kai, ka yi wa talakawa abubuwan da za su ci gaba su yi alfahari da kai. Amma mai girma gwamna, muna kira da babban murya da ka bar al'umma su zaɓi abin da ransu yake so a primaries, a duba cancanta, kar a kawo son rai, kar a taushe wannan a matse wancan a bar wannan. Ya kamata mai girma gwamna a bar akwai mutanen da wanda mutane suke son shi, wanda mutane suka zaɓa. Mun san cewa mai girma gwamna adali ne, babu wannan a ransa, babu wannan a zuciyarsa, babu wannan a ransa. Mun riga da mun san cewa misali sanata zai kawo Dr. Bello Bala Tinka Point da yardar Allah, kuma muna masu Me kullum muna ikirari talaka talaka.
Haka kuka da shi kenan. Shi wanda yake kan naku ba ɗan jam'iyyar APC ba ne ba?
Eh, wanda yake kai, alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Shekara 10 in dai fi sabilillahi ba don shi kaɗai aka ba, ya kamata ya haƙuri, ba ma sai an ce ya haƙuri ba. Duk da shi dama kuma matakan da yake tafiya akan haƙuri ne. Allah ya masa albarka, Allah kuma ya mana albarka. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon rai, Allah ya barka da iliminka da imaninka, ka ci gaba da yi wa talakawan Gombe abin da ya kamata da ya cancanta. Allah ya sa mu fara wannan siyasar lafiya mu kare siyasa. Kar mu biye bangan siyasa, kar mu biye wane ya haɗa mu, wane ya haɗa mu. Idan har shi wanin akwai abin da wani ya mar bai ji daɗi ba, yana da ƙanne, yana da 'ya'yansa, ya tura su. Da kar mu yadda mu zo a yi ta haɗa kanmu a siyasance, muna ta faɗa da junanmu, muna ta kashe kayukanmu. Assalamu alaikum.